Subhanahu wataala ya nuna cewa ko da ma ma'aikin nan mutum ne ko ‘ya'yansa ko jama'a su ko jama'a shi, bayan halitta ya nuna soyayya gare su matuƙar dai kafirai ne. Allah subhanahu wataala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو عشيرتهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Ala inna hizballahi humul muflihun. Allah subhanahu wataala ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu mutane waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ba. Yawaduna man hada Allah, suna son wanda ya ha'inci Allah, ya ƙi addinin Allah, ya ƙi musulmi, ya ƙi musulmi, ya ƙi musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ce walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance ubannansu ne su waɗannan kafiran, aw abna'ahum ko ƴaƴansu, aw ihwanahum ko ƴan uwansu, aw ashiratahum ko da danginsu ko abokan zamansu ne, wata ƙaddai ba su da imani, wata ba musulmi ba ne, to su waɗanda suke masu imani ba su son su. Allah subhanahu wa ta'ala ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman, waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya karfafe su da wani ruhi na daga gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne jama'ar Allah. Ala inna hizbullahi humul muflihun, cewa jama'ar Allah su ne masu samun babban rabo. Anan aka ce fa in wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun, da aka ce su ne masu samun nasara, ta aka ce su ne masu samun babban rabo na samun sakamako na shiga gidan aljanna. Malamai sun kawo sanadiyar waccan sauka waccan aya ta cikin suratul mujadala, suka ce ta sauka akan Abu Ubaida ibn Jarrah lokacin da aka je yaƙin Badar, ya lokacin da aka je yaƙin, ta sauka akan shi lokacin da to abin ya kwanta. Wanda waɗansu malamai suna ga wannan sanadiyar saukan yana da rauni, amma dai aka ce ta sauka a kan shi Abu Ubaida ɗan Jarrah lokacin da ya kashe babansa a yaƙin Badar. Allah subhanahu wa ta'ala ce su jama'ar Allah su ne masu samun nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin ku. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin ku huzwan, abin izgili, wa la'iban, da kuma wasa. Waɗanda suka ɗauki addinin da kuke yi suna yi masa izgili, suna masa wasa, kada ku ɗauke su matsayin masoya gare ku. Ai la tattakhidhu a'da ad-din, kada ku riƙi maƙiyan addini, allazina yaskharuna min dinikum, waɗanda suke izgili.
Ga addinin ku, wa yastahzi'una, suke izgili gare shi, kada ku riƙe su matsayin masoya. Min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, min qablikum, kamin ku, waɗanda suka gabace ku. Allah subhanahu wataala ce daga cikin su, min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba littafi, min qablikum, gabanin ku, wal kuffar, da kuma waɗanda suke kafirai, auliya, a ku riƙe su matsayin masoya. Allah subhanahu wataala ya hana masu imani su so wanda yake kafiri, su so wanda yake kafiri mai izgili ga addinin musulunci. An hana masu imani su so kafirai ko da makusantansu ne. Ai min haula mustahzi'ina, daga waɗannan masu yin izgili, al-yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara, wasa'irul kuffar, da kuma sauran wasa'irul kafaratul awliya, wasa'irul kafara, da kuma sauran kafirai, awliya lakum, ku riƙe su matsayin masoya gare ku. Tawaddunahum, kuna san su, wa tuhibbunahum, kuna nuna musu soyayya, wa hum a'da'a lakum, su kuma makiya ne gare ku. Wa man ittakhadha dinakum sukhriyan, da wanda ya riƙe addinin ku abin izgili, la yasihu lakum, baya inganta gare ku, an tasaddaqu, ku yi abuta da shi, ku dawo, an tasaddaqu, ku yi abuta da shi, aw tawalluhu, ko kuma ku nuna soyayya gare shi. Bal yajibu, yana wajaba, an tabghudu, ku kishi, wa ta'alu, kuma ku yi kiyayya da shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Ayoyi sun wannan aya ta ana magana cewa kada mutum musulmi ya so wanda yake kafiri. Idan mutum son kafiri, ka so shi, ka ƙaunace shi a cikin zuciyarka, kafirci ne. Da haka baya halitta ga musulmi ya so kafiri. Amma so da dama, kamar yadda muka sha bayar da misali, sai ka ga wani musulmi ne, balantana ma ɓangaren matasa, yana son wani kafiri, wani ɗan ƙwallo ko wani ɗan balo, shi ne a gaban shi, shi yake so, shi yake kuzuzutawa, shi yake bayar da labarin wannan kafirin. Bayan halatta ga musulmi ya so wanda yake kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. In ka so kafiri, za a tayar da ku tare da shi a ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ce amma wannan sharaɗin na ku kasance ba kusan kafirai, sai in kun kasance masu takawa, kun zama masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ce wattaqullaha, ku ji tsoronsa, in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. Ai ittaqullaha fi muwalatil kuffar, ku ji tsoron Allah daga soyayyar kafirai, wal fujjar, da kuma fajirai, in kuntum mu'minina haqqan, in kun kasance mu'minai da gaskiya. Summa bayyana ta'ala janiban man istihza'ihim. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci, summa bayyana ta'ala janiban min istihza'ihim, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wani ɓangare na isgilin da suke yi. Wa qala wa idza nadaytum ila salati, idan aka yi kira zuwa ga sallah, ittakhazuha huzwan wa la'iban, sai su riƙe ta abun isgili, abun wasa. In suka ji musulmi sun kire sallah, sai su ɗauki wannan kiran sallah abin yi ma izgili, abin yi ma wasa. Saboda lokacin da ake cikin garin Makka ba a shar'anci kiran sallah ba, sai da aka zo cikin garin Madina, a nan aka shar'anta kiran sallah. Aka samu an tattauna, wasu suka ce kaza za a yi, wasu suka ce kaza za a yi, aka kawo ra'ayuka daban-daban. Sai ana nan daga cikin sahabbai ya kwanta, Amr bin Zaid al-Ansari ya kwanta, sai mafarkin kiran sallah. Ya zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga abun da ya mafarki. Haka shi ma Umar ya zo da irin wannan mafarki cewa shi ma ya mafarkin kiran sallah.
Danan suka faɗi lafazan abu da suka gani a cikin mafarkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abun da suka yi mafarki. Shikenan aka sanar da masu kiran sallah lafazin kiran sallah. Shi ne to in aka kire sallah, su Yahudawa da sauran kafirai suka riƙe kiran sallah abin yi wa izgili, abin wasa. Ai wa idza azantum ila salati, idan aka yi kira zuwa ga sallah, wa da'awtum ilaiha, aka yi kira gare ta ita sallah ɗin nan, sakharu minkum, sai su zama suna masu izgili gare ku, wa min salatikum, da kuma sallar da kuke. Sai su ɗauki wannan kiran sallah abin yi wa izgili. Qala fil bahr, ya faɗa a cikin Bahrul Muhit Abu Hayyan cewa hasadul yahud Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa sun yi hasada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hina sami'u adana, lokacin da suka ji kiran sallah. Wa qalu, suka ce, ibtada shay'an lam yakun lil anbiya'i, suka ce ya kirkira wani abu lam yakun lil anbiya'i, wanda bai kasance ga annabawan da suka gabata ba. Fa min aina laka siyahun ka siyahul ir? Suka ce ta kaka ina ka samu wannan irin kuwa da ake yi kamar kuwa raƙumi? Haka suka ce, kamar yadda raƙumi yake kuwa, sai a zo ana ɗaga murya ana waɗannan maganganun. Kiran sallah ne suke ma wannan iski. Suka ce wai shi wannan kiran sallah da ake kuwa ce kamar yadda raƙumi yake kuwa. Wani wurin ma suka ce a'a, ana kuwa da kasan jaki na kuwa. Ba don komai suka faɗi wannan abu ba sai ta hanyar izgilanci ga musulmi da kuma musulunci. Suka ce fa ma aqbahahu min sautin, ne ya munin wannan sautin da ake yi, wannan sauti da ake yi kiran sallah ne fi shi muni? Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya na ba ta'ala. Allah subhanahu wataala ya faɗakar ala anna man istahza bis salat, cewa duk wanda ya izgili da sallah, yanbaghi Allah ya takhadhu waliyan, baya kamata, yanbaghi Allah ya takhadhu waliyan, yana kamata kada a riƙe shi matsayin masoyi, kada a riƙe shi matsayin masoyi, a ƙawarce masa, a ƙawarce masa, kada a riƙe shi matsayin masoyi. Wa hadhihi al-aya ja'at bi tawkid al-ayati li ayati qablaha, wannan aya ta zo kamar tana ƙarfafawa ne ga ayar da take gabaninta. Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika bi annahum, wannan izgilin da suke yi saboda su, zalika bi annahum, wannan izgilin da suka kasance suna yi saboda su qauman la yaqiluna, mutane hankali. Su ji kiran sallah su dawo suna izgili ga kiran sallah din, su dawo suna izgili, suna wasa, suna ba'a ga kiran sallar da musulmi suke yi. Ga abin da yasa suke yin haka, Allah subhanahu wataala ce saboda su mutane ne waɗanda suke ba su da hankali. Saboda kiran sallah ba ƙaramin alkhairi gare shi ba. Na ɗaya yana korar shedan da shedannu, sannan kuma mai kiran sallah idan ya ɗaga muryar sai kire sallah, dukkan wata halitta da ta ji wannan sauti nashi za ta yi masa shaida a ranar alkiyama. Ai zalikal fi'l, wannan aikin, zalikal fi'l minhum, wannan aiki na daga gare su da suke yi, bi sababin annahum, ta sanadiyar cewa su fajaratun fajirai ne, bi sababin annahum fajaratun, sanadiyar cewa su fajirai ne, la ya'qiluna, ba su da hankali, li hikimatin salati, da hikimar sallah, wala yadrukuna gayataha, ko ban san gayat ita sallah ba, bi tadhirin nufus, cewa ita sallah tana tsarkake zukata. Wani fa aqala anhum, wani fa aqala anhum, an kore hankali da gare su, li kaunihim, saboda kasancewarsu lam yantafa'u bihi, ba su amfana da wannan, ba su amfani da hankalin da yake gare su, fi amrin dini, a cikin al'amuran addini. Wannan hankalin nasu ba su amfani da shi ga al'amarin addini. Wa in kana lahum uqulan yadrukuna biha masalih ad-dunya, ko da ya kasance suna da hankali wanda suke riskar Abubuwan duniya da wannan hankalin nasu, amma ta ɓangaren addini ba su da hankali, ba su fahimtar hikimomin da suke cikin shari'a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce: qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟ من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت، أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qul ya ahlal kitab, kace ya ku Yahudawa da Nasara, hal tanqimu minna, shin ba dan komai kuke mana azaba ba, kuke aibanta mu? Ai qul ya Muhammad, ya ma'ashar yahud wan nasara, hal ta'ibuna alaina wa tankiruna minna? Ba dan komai kuke aibantawa gare mu ba, kuma kuke musu gare mu, illa an amanna billahi, ba dan komai kuke mana haka ba sai da mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila min qabl, da kuma imanin mu da muka yi ga abin da aka saukar kafin mu. Ai illa imanana billahi, sai dai imanin mu da Allah, wa ma ja'a bihi rasulullah, da kuma imanin da muka yi da abin da manzanni suka zo da shi. Cewa ba dan komai su Yahudawa da Nasara suke aibanta muminai ba, suke aibanta musulmi, sai dai kasance wasu sun yi imani da Allah subhanahu wataala, kuma sun yi imani da abin da aka saukar gare su na littafi na Alkur'ani, kuma sun yi imani ga abin da aka saukar gabaninsu kamin su zo, irin Attaura da Injila da Zabura da sauran littafai, da kuma imanin da suka yi da dukkanin manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya. Wa anna aksarahum fasiqun, aka ce wa anna aksarahum, saboda su mafi yawan su fasiquna, fasiqai ne, ay kharijuna an tariqil mustaqim, masu yita ne daga hanya wadda take madaidaiciya, masu yita ne daga hanya wadda take madaidaiciya. Allah subhanahu wa ta'ala ce: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, shin in ba ku labari da waɗanda suka fi sharrin sakamako a wajen Allah? Ai hal akhbirakum bima huwa sharrun min hada, shin ba ku labari da abin da fi sharri daga wannan, allazi tu'ibunahu alaina, wanda kuke aiwanta mu da shi, masubatan inda Allah, wanda yafi lada a wajen Allah, aw sawaban wa jaza'an sabitan inda Allah, wanda yake lada da sakamako a wajen Allah. Qala fi tashil wa la sawabu mawdi'il iqab, an sanya sakamako ne bagiran azaba. Cewa masubatan inda Allah aka kawo shi cewa abin da ake nihi waɗanda suka cincinci azaba daga wajen Allah subhanahu wataala, amma sai aka kawo cewa sakamako wanda yake da kuma sakamako wanda za a yi musu, ba a kawo shi da lafazin azabar ba, sai aka ce waɗanda suka fi mummunan sakamako a wajen Allah subhanahu wataala shine su ne waɗanda suke Yahudawa da Nasara. An yi musu wannan ne don izgili gare su, kamar yadda aka cewa fa bashirhum bi azabin alim, ai musu bishara da azaba mai radadi. Ai bishara ana yin ta ne da abu wanda yake faranta rai, amma sai aka ce ai musu bishara kamar sun karkaɗe kunnuwansu su ji alkhairi, sai a ce da azaba mai radadi ake muku bishara.
To su waɗannan waɗanda suke masu mummunan sakamako a wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya ce man la'anahu Allah, shine wanda Allah ya la'anta, ay daradahu min rahmatihi, Allah ya kore shi daga rahamarsa, wa ghadiba alaihi, aka yi hushi gare su, ay suhida alaihim bi kufrihi, ay suhida alaihi, wanda aka yi hushi gare shi bi kufrihi, da kafircinsa, da kuma yadda yake kutsawa a cikin laifi, da yadda suke kutsawa a wajen laifi bayan ayoyi sun bayyana gare su. Wanda ala minhum qiradatan wa khanazir, kuma aka sanya daga cikin su, aka sanya su birai. Wa ja'ala minhum alqiradata wa khanazir, aka sanya daga cikin su suka koma birai kuma suka koma aladu, aka canza halittarsu. Ai wa masahu ba'dahum, an shafe sashen su, qiradatan wa khanaziran, suka koma birai da aladu su Yahudawa, kamar da take gare su na halittar ɗan adam. Bayan sun saba ma Allah subhanahu wataala, sun kangare ma dokar Allah, sai Allah subhanahu wataala ya sa aka shafe waɗansu daga cikinsu, aka mai da su aladu, waɗansu aka mai da su birai. Wa abadat tagut, kuma suka bautata ma, wa abadat tagut, suka bautata ma tagutu, shine shedan. Wa abadat tagut, suka bautata ma shedan. Ay wa ja'ala minhum man abada shaytan bi da'atihi, akwai wanda aka sanya waɗanda suka bautata ma shedan da yi masa da'a. Allah subhanahu wa ta'ala ce ulaika sharrun makan, ulaika sharrun makan, waɗannan su ne suke da sharrin bagire, wa adalla an sawa'i sabil, kuma sun kauce daga hanya da take madaidaiciya. Ai haula'i mal'ununa, ai waɗannan la'antattu, almansufuna bi tilkal qaba'ihi, waɗanda aka siffanta da wannan munin, wal bada'i, da kuma kunyata, sharran makanan, suna da mummunan bagire, fil akhirati, al akhirah, wa ƙasar dalalan, da kuma yawan ɓatar su an tariqil mustaqim, daga hanya wadda take madaidaiciya. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce wa ma'ana ya Ahlul kitabi, ya ku Yahudawa da Nasara, adda'inina fi dinina, masu suka ga addinin mu, allazi huwa tauhidullahi, wanda shine kadaita Allah, bautata ma Allah shi kadai, wa ifradihi, da kuma kadaita shi, bil ibadati, da ibada, dole ma siwahu, wanda kadaita shi da ibada banda wanda ba shi ba. Kaifa yasduru minkum hadha, ya ake samun wannan abu yana hitowa gare ku? Wa antum qad wajadu minkum jami'an ma dhikra, na kasancewa ku kun samu dukkanin abin da aka ambata a cikin littafin ku, cewa Allah subhanahu wataala ya muku bayani, ga ya yi muku bayanin addinin musulunci, an bayyana muku dukkan abin da kuka ji aka ambata a cikin addinin musulunci, a cikin Alkur'ani, to an same shi a cikin, kun same shi a cikin littafin ku. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce walamma nazalat hadhihi al-aya, bayan lokacin da wannan, walamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauko, qala al-muslimuna lahum, sai musulmi suka ce gare su, ya ihwatul qiradati, ya ku yan uwan aladai, ay birai, wa khanazira, yan uwan aladai. Wa nakasu ru'usahum, sai suka sun kai da kawunansu, ibtida'an, dan kunyata gare su da kuma tonan siriri da aka yi musu na wannan labarin da aka ba su, cewa waɗanda suka tsallake iyaka suka yi su a ranar Asabar, wanda a cikin Suratul Baqara an kawo kisar su, bayan sun yi hannuwa daga su ɗin, suka zama suka kama su a ranar Asabar, suka kama kamun kifi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe su suka koma birai. Wasu malamai suka ce sun mutu bayan 'yan kwanaki. Kenan mummunan aikin su yasa aka shafe su, aka mai da su aladai, aka mai da su birai, Saboda miyagun ayyukan da suka kasance suna yi. Da haka wani malami ya yi wani baiti na cewa fala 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 fala'anatullahi ala al-yahud, inna al-yahuda ihwatul qirat, cewa la'ana Allah ta tabbata ga Yahudawa, saboda su Yahudawa su ne ‘yan uwan aladu, ‘yan uwan birai, su ne ‘yan uwan birai waɗanda aka shafe waɗansu daga cikinsu aka mai da su birarrai, sauran aka mai da su aladu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza ja'akum wa idza ja'u
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza ja'ukum, idan suka zo muku ku musulmi, qalu amanna, za su ce sun yi imani. Ad-damir ya'udu ila al-munafiqina, ma da ya ce wannan damirin yana komawa ne zuwa ga munafikai, min al-yahudi, daga cikin nasara, daga cikin Yahudawa. Ai idza ja'akum, idan suka zo muku, azharul islam, za su bayyana musulunci. Wa qad dakhalu fil kufr, alhali sun shiga fil kufr da kafirci, wa hum qad kharaju bihi, kuma su sun fita da kafirci, sun shiga da kafirci kuma sun fita da kafirci. Saboda da suka zo suka bayyana cewa sun yi imani, sun yarda da musulmi, sun yarda da musulunci da musulmai, sun yi haka ne abun baya cikin zukatansu. Sun faɗi haka ne hanyar munafunci, sun koyi kafirci a cikin zukatansu. Shi da aka ce wa qad dakhalu bil kufr, sun shigo da kafirci, wa hum qad kharaju bihi, kuma sun fita da kafirci ne. Ay wa halu wa hala qad dakhalu ilayka kuffaran, ay wa hala qad dakhalu ilayka al-kuffar, halin kasancewarsu sun shigo gare ka suna kafirai, wa kharaju kuffaran, kuma sun fita suna kafirai, lam yantafa'u bima sami'u minka, ba su umfana ba da abin da suka ji daga gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min al-ilmi, na ilmi. Abin da suka ji gare ka da gare ka na ilmi bai umfanar da su ba, ba su yi amfani da shi ba. Wannan wa'azin da aka yi musu bai yi tasiri a cikin zukatansu ba, bai sa suka tsawatu ba ga abin da suke yi mara kyau. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumuna. Allah subhanahu wataala ce shine mafi sani ga abin da suka kasance suna koyewa, ai min al-kufr, min kufrihim, na kafircin su, wa nifaqihim, da kuma munafincin da suka kasance suna koyewa a cikin zukatansu. Wa fihi wa'idun shadidun lahum, wannan narko ne na azaba, ya ce ne da aka yi musu na narkon azaba gare su na abin da suka kasance suna koyewa na kafirci din. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tara kathiran minhum, kana ganin da yawa daga cikin su, yusari'una fil ithm, suna gaggawa a cikin sako, wal udwan, da kuma tsallake iyaka. Ai wa tara kaseeran min al yahudi, kana ganin da dama daga cikin Yahudawa, yusabiquna fil ma'asi, suna masu gaggawa ta ɓangaren sako, wa zulmi, da kuma zalunci. Duk abin da yake saba ma Allah ne, to kana ganin da dama daga cikin Yahudawa suna gaggawa ta ɓangaren saba ma Allah, kuma suna masu gaggawa ta ɓangaren zaluncin da suka kasance suna yi. Wa aklihim as-suht, da kuma yadda suke cin haramun, yadda suke ƙoƙari ta cin haramun na abin da suka gada daga manya-manyan su da abin da kuma suka tashi suka rayu da shi. Wannan shine suke ta ƙoƙarin mamaye ƙasashen musulmi da ƙasashen Amerika. Ba don komai suke ƙoƙarin wannan abun ba, sai don mamaye da suke yi na kwashewa mutane arziki.
Na kwashe arzikin al'umma su tafi a cikin ƙasashensu su dinga amfani da shi. Shi yasa ba su buƙatar waɗannan ƙasashen namu su zauna lafiya, saboda idan muka zauna lafiya za mu samu ci gaba, iliminmu zai yaɗu, mu ma karan kanmu nan zuwa gaba za mu kama ƙere-ƙere da arzikin da Allah ya bamu a cikin ƙasashenmu, ya zama mun ci gaba, ya zama ba sai mun koma ƙarƙashinsu ba, mun kula da cewa sai mun samu wani abu ta ɓangaren su. To wannan kada su sakan mana mara, kada su ƙyale mu mu amfana da arzikin da Allah subhanahu wataala ya bamu a cikin ƙasashenmu. Shi yasa suke ta ƙoƙarin tada fitintunu a cikin ƙasashen al'umma, saboda wannan abin da suka saba ne, suka gade shi daga manya-manyan su. Shine Allah subhanahu wataala ce ne da kuma suke da cin haram su Yahudawa. Wannan ɗabi'a su ce, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya saka musu kaskanci da talauci, duk abin da suka tara ba za su gane shi ba, abin da yake ga wasu shi suke gani. Allah subhanahu wataala ce la bi'sa ma kanu ya'malun, tun da abin da suka kasance suna aikatawa, ai bisa amalihim, tun da ayyukan su alqabiha, wanda yake mai muni. Tilkal akhlaqul shari'a, da waɗancan miyagun ɗabi'o'i nasu masu muni, aka yi tir da abin da suka kasance suna aikatawa mara kyau, da kuma miyagun ɗabi'o'insu waɗanda suke yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya juya magana ga su malaman Yahudawan. Laula yanhahum, an karanta su ko?
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، ويسعون في الأرض فسادا، والله لا يحب المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana na zargin su malaman Yahudawa da kuma malaman Nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar. Me yasa su malaman Yahudawa da malaman Nasara ba su hana su ba daga miyagun aikin da suke yi? Laula yanhahumur rabbaniyuna, da dai a ce su rabbaniyun malaman Yahudawa sun hana su, wal ahbar da kuma malaman Nasara da sun hana su akan miyagun aikin da suke yi. Ai hala ya zajarihim ulama'uhum wa ahbaruhum, me yasa ba su tsawace su ba su malaman Yahudawa da kuma malaman Nasara? Me yasa ba su tsawace su ba suka hana su daga miyagun aikin da suke yi? Saboda duk lokacin da aka samu ɓanna ta bayyana, malamai suka kama baki suka yi shiru, ba su hana masu ɓannan ba, ba su tashi suka yi musu wa'azi ba, ba su tashi suka nuna musu haɗarin wannan abin da suka shiga cikinsa ba, to sun yi tarayya a cikin laifi. Kuma ba mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su gaba ɗaya. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da masu zalunci suka bayyana suna yin zalunci, ba a samu waɗansu suka tashi suka hana su wannan zaluncin ba, suka kama hannuwansu, to ya yi kusa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu azaba daga gare shi, azaba kuma ta haɗe su gaba ɗaya. Haka ma ya zo a cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta, haka ma wanda yake yayi zalunci shi ma ka taimake shi. Sahabbai suka ce mun san yadda ake taimakon dan uwan da aka zalunta, to ya ake taimakon wanda shi yayi zalunci? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hana shi zalunci. In aka hana shi yin zaluncin, an taimake shi.
Shine Allah subhanahu wataala ce, to me yasa su malaman Yahudawa da malaman Nasara ba su hana su ba daga wannan zalunci da suke yi, ba su tsawatar da su ba? An qawlihim al-ithm, da kuma da maganar da suke yi ta sabo, wa aklihim as-suht, da kuma yadda suke cin haramun. Me yasa su malaman ba su tashi suka yi musu wa'azi suka hana su ba? Ai anil ma'asi wal atham wa akal haram. Me yasa ba su hana su daga wannan sabon da kuma cin haramun din da suke yi su Yahudawa? Me yasa malaman su ba su tashi suka yi musu wa'azi ba? Idan ba daidai ba ne a ce ana yin ɓanna, ɓanna tana bayyana cikin mutane, a samu malamai su ja bakin su su yi shiru. Wannan ba daidai ba ne. Kuma idan mutane suka kasance waɗanda suka sanin suka kasa tashi su yi wa'azi, su bayyana haɗarin abin da ake cikinsa, to Allah subhanahu wa ta'ala yana halaka su gaba ɗaya. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta wannan duniya da ake cikinta kamar jirgin ruwa ne wanda yake yana da sama, yana da ƙasa. Wanda yake dogon hadisi ne, yana bayyana a tashi a yi a hana masu zalunci zalunci, a yi musu wa'azi, waɗanda suke ɓanna a hana su. Cewa lokacin da ake cikin wannan jirgi na ruwa ya zama ga sama ga ƙasa, sarakai da malamai da sauransu su ne a sama, su ne waɗanda suke za su hana. To sai zama nan da aka ɗauko sama ɗin, waɗanda suke sama masu faɗa a ji, to sai zama su suna ƙasansu. Ya zama duk lokacin da za su tashi su ɗauko ruwa, su ɗebi ruwa don su yi buƙatar su, sai sun biya ga waɗancan na sama ɗin. Sai aka ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin cewa su waɗannan na ƙasa, wanda yake jirgin ruwan haɗaɗɗe ne ga shi da mataki guda biyu. To su na ƙasa in suka yanke shawara suka ce, to ko yaushe muna cewa su wani su ɗaga mana domin mu wuce mu ɗauko ruwa don buƙatar mu. Abin da yake mu bar irin wannan halin, mu yanke shawara mu kama jirgin nan mu fashe shi ta ƙasa, ruwa su shigo mana ta ƙasa, ba sai mun bi ta sama, ba sai mun bi ta sama gare mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to su waɗancan na saman in suka ƙyale na ƙasan sun ka fashe jirgin nan, to za su tsira, kai za su halaka, kuma za su halaka gaba ɗaya. Kenan duk lokacin da masu laifi suna aikata laifuka, ya zamo masu faɗa a ji, sarakai da malamai suka yi shu ba su yi ƙoƙarin ɗaukar mataki ba, har na ƙasar nan suka yi bore suka kama aikata laifin ƙarara, to za su halaka gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in suka ƙyale shi suka fasa jirgin, doron za su shigo daga ƙasa, jirgin zai nutse kuma za su halaka gaba ɗaya. Amma in suka kama hannunsu suka hana su, suka ce bai kamata ku wasa jirgin nan ta ƙasa ba don ruwa su shigo muku ta ƙasa, Annabi ya ce za su tsira. Su waɗannan da suka yi wannan yunƙurin, su ma waɗancan za su tsira gaba ɗaya. Wannan shi yake nuna cewa matuƙar aka bar horo da abu mai kyau, aka bar hani daga mummunan abu, to azaba ta yi kusa ta samu mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ce tir da abin da su suka kasance suna aikatawa. Ai me yasa an qawlihim al-ism, da waɗanda suke na laifi, wa aklihim as-suht, da kuma yadda suke cin haram. Allah subhanahu wa ta'ala ce bai isa ma kanu yasna'un, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Zuwa su Yahudawa da kuma Nasara, da su masu aikin, da su ma masu malaman da ba su tashi suka yi musu wa'azi ba. Ai bisa sani'ihim dalika tarkuhum nahyu an irtikabil maharim Allah, tun da wannan aikin da suka kasance suna yi na barin hana su daga aikata abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce a cikin Alqur'ani babu wata aya da ta fi zargi ga malaman Yahudawa kamar wannan aya din, kamar wannan aya.
وقال أبو حيان، أبو حيان يتي: تضمنت هذه الآية توبيخ العلماء والعباد. Wannan aya ta yi zargi ga su malaman da ko masu bautar waɗanda suke masu ibada daga cikin Yahudu da Nasara, waɗanda suke su ‘yan biya ne masu ibada daga cikinsu. To ayat ta yi zargi ga su malaman da kuma su masu ibada ɗin daga cikin Yahudawa wal ubad ala sukutihim anin nahyi anil ma'asi, da masu ibadar manya-manyan malamai da kuma masu ibada daga cikin Yahudawa, ayat ta yi zargi a kansu ala sukutihim, akan shin da suka yi, anin nahyi, daga hani, an ma'asillah, daga saba ma Allah subhanahu wataala. Ayat ta yi zargi ga su malaman da kuma su masu ibada ɗin daga cikin Yahudawa da Nasara, saboda wasu shin da suka yi, sun ga ana ɓanna suka yi shi, ba su hana ba, ba su tashi suka yi wa'azi ba, ba su tashi suka hana su ba, suka bayyana musu haɗarin wannan abu. Abdullahi ibn Mubarak ya yi wasu abayat guda biyu, yana cewa daga ciki yana cewa: hal amsalu dina illa al-muluk wa ahbar su'in wa rubanaha. Wancan baitin kamin wannan yana cewa: ra'aytu zunub tamitul qulub wa qad yurisu dhilla idmanuha wa tarki dhunub hayatul qulub wa khairu li nafsika isyanaha. Yana cewa abin da yake cewa shi Abdullahi bin Mubarak yana cewa: ra'aytu zunuba, ni na ga zunubi, yamitul qulub, yana kashe zukata. Idan mutum ya zama yana aikata zunubi, to zai kai zuciyarsa ta mutu, ya zama ba zai gane hanyar gaskiya ba, ba zai kama hanyar shirya ba. Wa qad yurithu dhilla imanuha, kuma dawwama ga aikata zunubi din yana gadar da kaskanci. Wa khairun li nafsika isyanaha, mafi alkhairi ga ita rayuwarka ka saba mata, kada ka bi abin da take so mara kyau. Sai yake cewa: hal amsalu dina illa al-muluk, shin wane ne suka ɓata addini ba ce sarakai, miyagun sarakai waɗanda suke hana a yi wa'azi, waɗanda suke ɗaure ma miyagun ayyuka gindi, ana yin su a cikin ƙasashensu da garurukansu da sauran wuraren da suke da damar su hana ba su hana ba. Ya ce wa ahbar su'in, da kuma miyagun malamai waɗanda su ba su yin wa'azin kuma ba su barin a yi wa'azi, kamar yadda Shehu Usmanu bin Fodi ya kira su ulama usul, ya ce haka suke da kasan dutsen cikin ruwa, su ba su shan ruwan kuma ba su barin mai sha ya sha. Da shi ne Abdullahi bin Mubarak yake cewa da miyagun malamai wa rubanaha, da kuma masu ibada daga cikin malamai din daga cikin Yahudawa, masu ƙoƙarin ibada su ne malaman Nasara. Da yake cewa ba waɗanda suka ɓata addini ba ce miyagun sarakai da kuma miyagun malamai na Yahudawa da kuma miyagun malamai na Nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wani mummunan abin da su Yahudawa suka faɗa mara kyau a wajen sifar Allah subhanahu wa ta'ala. Suka jefi Allah subhanahu wa ta'ala da wani mummunan zance. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce hannun Allah a kuntace ki, yadullahi maghlulatin, hannun Allah a kuntace ki. Ai qala al-yahudu la'a'in, qala al-yahudu la'ana al'ana'i. Yahudawa da suke Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su, suka ce inna Allah bakhilun, suka ce Allah subhanahu wa ta'ala mai rowa ne, yana ƙwauron arziki, ya ƙatirin rizqa alal ibad, yana wajen bayar da arziki yana ƙwauro ga bayansa, bai sako ma bayansa arziki malala ba, haka suka ce. Qala Ibn Abbas: maghalulatun ay bakhilatun, cewa hannun Allah mai rowa ne, amsakat ma indahu bukhalan, Cewa ya kame abin da yake wajensa don rowa. Haka su Yahudawa suka ce, suka zargi Allah subhanahu wata'ala da cewa Allah mai rowa ne. Wannan yana daga cikin mummunan maganar da su Yahudawa suka faɗa ma Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce gullat aidihim, a hannuwansu su ne a kuntace. Du'a'an alaihim, wannan addu'a ce da aka yi gare su bil bakhlil da ro bil bakhlil mazmum, da rowa da take ta zargi da kuma talauci wanda yake a gare su su Yahudawa. Allah subhanahu wataala ce wala adu bima qalu, Allah an ce su da wannan magana da suka yi. Ay abadahum Allah min rahmatihi, Allah subhanahu wataala ya nisantar da su daga rahamarsa bi sababi tilkal maqalati shani'a, ta sanadiyar waɗannan maganganun da suka faɗa mara kyau na cewa hannun Allah, na cewa Allah subhanahu wataala marubuci ne. Allah subhanahu wataala ce bal yadahu mabsutatani, hannuwan Allah subhanahu wataala a shimfiɗe suke. Yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa yadda ya so, ya ba wannan arziki ganin damarsa, wance ya bar shi talaka ganin damar Allah subhanahu wataala ne. Ba wai dan ruwa yake yin haka ba, a'a, shi na yin abu ne a cikin hikima, cewa Allah subhanahu wataala yana bayar da arzikinsa ga wanda ya so ya ba shi arziki malala, wanda kuma ya ga dama ya zama bai ba shi arzikin ba. Yana ciyarwa kamar yadda shi Allah subhanahu wataala ya so. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun Allah dukkanin su dama ne, dukkanin hannun Allah dama ne, yana ciyarwa yana bayarwa ga wanda ya so. Wallahu yabsutu rizqahu liman yasha'u wa yaqdir. Allah subhanahu wataala shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, kuma shine mai kuntatawa ga wanda ya ga dama. Allah subhanahu wataala ce wala yazidanna kaseeran minhum, wala yazidanna kaseeran minhum, yana wala yazidanna kaseeran minhum, yana ƙara da yawa daga cikin su, yana ƙara musu. Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka, abinda aka saukan ma yana ƙara mana dama daga cikin su min rabbika, daga ubangijin. Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika, abinda aka saukan ma daga Ubangijinka yana ƙara mana dama daga cikin su tughyanan, kangarewa, wa kufran, da kuma kafirci. Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa abinda ake saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi na Alqur'ani yana ƙara mana dama daga cikinsu kangarewa da kuma kafirci. Ai wala yazidannahum, yana ƙara musu hadal qur'an, wannan alqur'ani allazi unzila ilayka, wanda aka saukan ma, yana ƙara mana dama daga cikin su su Yahudawa ko kuma waɗanda suke Nasara, da dama daga cikin su yana ƙara musu kafirci. Fawqa kufrihim wa tughyanan fawqa tughyanihim, yana ƙara musu kafirci sama ga kafircinsu da kuma kangare wasu sama ga kangarar da suka kasance suna da ita. Is kullama nazalat aya, na cewa duk lokacin da aka saukar da wata aya, kafaru biha, sai su kafirce mata. Wa yazdadu tughyanahum, sai ta ƙara musu kangare wasu. Kamar duk lokacin da mutum yake gaskiya da gangan, ko shi ƙara nisa ne yake da gaskiyar, wa kufrihim, da kuma kafircinsu. Cewa duk lokacin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aya, abin ta ƙara musu imani su, amma sai dai ta ƙara musu kangarewa da kuma kafirci, saboda yadda suka nisanci gaskiya. Haka koyaushe aka saukar da wata aya, ba za su ɗauke ta su yi lura ba da ita, su fahimce ta cewa wannan aya shari'a ce gare su, sai dai ta ƙara musu nisanta, ta ƙara musu kafirci da kangara, saboda yadda suka ƙi gaskiya ɗin tun suna kusa gare ta, ƙara musu ƙara ayoyin ƙara nisa ne suke yi gare su, ƙara sa su yi nisa ne ga gaskiya abinda ake saukarwa na Alƙur'ani. Qala Dabari, Dabari yace a'lam Allahu nabiyahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabinsu annahu, cewa Nabiyahu, ya sanar da annabinsa. A'lama Allah ta'ala nabiyahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahum, cewa su ahlul utu wa tamarrud ala rabbihim, su ma'abuta tsallake iyaka ne da kangarewa da ubangijinsu. Wa annahum la yaz'una lil haqqi, cewa su ba su jayuwa zuwa ga gaskiya. Wa in alimu sihhatihi, ko da sun san gaskiyar, sun san ingancin gaskiyar, sun san gaskiya gaskiya ce. Walakinnahum, cewa su yu'anidunahu, suna masu kiyayya da shi ne, ba wai dan ba su san gaskiyarsa ba ne. Suna masu kiyayya da shi ne, suna masu kangare masa ne, ba wai dan ba su san gaskiya ba. Yasri bi zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan ana lallashi ne, Allah subhanahu wataala yana lallashi ne ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi zahabihim anillahi wa takdhibuhum iyyahu, yadda suke gujewa daga Allah subhanahu wataala da kuma yadda suke karyatawa gare shi. Allah subhanahu wataala cewa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'u, mun sanya tsakanin su kiyayya, adawa, gaba da kiyayya, mun sanya ta tsakanin su ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Kullama awqadu naran lil harb, Allah subhanahu wataala ce duk lokacin da suka kunna wata wuta ta yaƙi, suka tada wata rigima ta yaƙi a tsakanin musulmi, a ɗaba Allah, sai Allah subhanahu wataala ya kashe wannan wuta ɗin. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo sanadiyar abin da ba za a sanadiyar abin da wannan yaƙin ba zai kori ba a cikin al'ummar musulmi. Ya ka domin hatta abubuwan da suke gudana a tsakaninmu wannan zamanin da muke cikinsa, so da dama abubuwan da suke ƙoƙarin tadawa na fitintunu a cikin al'ummar musulmi, hura wata wuta ce ta fitina a tsakanin al'umma. So da dama irin yadda abubuwan da suke gudana, sai a ce ga makiyayi na gari ko na yanki, sai a ce an kama shi, yan ta'adda suka kama shi, sai su ce wari dukiyarsa ko da kwana nawa ne ya koma da ita, amma in ya je ya ce wa mutanen garin an tare musu dukiya, shi sai ya koma da nashi. To idan su mutanen garin suka yi wata fahimta tsakaninsu da makiyayi, suka ce a kenan kai haɗin kai ne tsakaninka da waɗancan 'yan ta'addar, ya za a yi su baka taka dukiya musu amshi mana tamu? Kenan da mutanen garin za su ɗauki matakin fansa su kashe wannan mutumin ko su ƙwace dukiyar, kenan ta da wata fitina ne. Kaga kenan wata dubara ce wannan, wani abu ne, wata wakila ce suka shirya don ni don a samu yaƙi wa junanmu, yaƙin basasa ya ɓarke, wanda ya ɗauki makami ya tunkari wancan, wancan ya ɗauki makami ya tunkari wannan, sai mu kashe junanmu. Duk da yadda aka faɗi, su garin su sha ne, ba su da asara ƙarƙashin wannan abu. In mu muka kashe junanmu dai, in muhallaci ya kashe Bahaushe, ya kashe wanda yake tare da shi ko musulmi. In Bahaushe ya kashe muhallaci, ya kashe wanda yake tare da shi. In ya zama yaƙi ne aka yi shi wanda ba wata manufa ta addini, ba wai tsakanin yaƙi tsakanin kafiri da musulmi ba, in dai yaƙi ne tsakanin musulmi da musulmi, ya zama aka ɗauke shi babu wani dalili aka yi shi, aka kama kashin juna, ya zama babu wani dalili, to akwai haɗari cikin irin wannan abu. Sai dai addinin Musulunci an ba musulmi dama ya kare kanshi ga wanda yake zaluntarsa, amma in dai babu wani abu ya zama aka ɗauki matakin yaƙi wa juna, to wanda yana daga cikin haɗari. Kama wani ya ɗauki makami kawai ya nufaci wani ɗan uwa nasa ba tare da wani dalili ba, don ƙiyayya ko don gaba ko don ƙabilanci, ya zama ya ɗauki mataki ya kashe wani musulmi ɗan uwan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda aka kashe da wanda ya kashe da wata suka yi. Sahabbai suka ce, ya manzo Allah, wancan shi yayi kisa, menene laifin wanda aka kashe? Sai ya ce ya kasance mai kwaɗayi ya kashe ɗan uwansa in ya samu sa'a. Sai dai addinin Musulunci akwai damar wanda ake zalunta ya kare kanshi, yani ya kare kanshi, ya kare dukiyar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, duk wanda aka kashe ɓangaren kare dukiyarsa ya yi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, duk wanda aka kashe dan kariyar mutuncinsa, Kariyar mutuncin iyalinsa, ya ɗauki matakin ya kare kanshi, shi ma ya yi shahada, saboda wancan da ya fara shi ne azzalimi, shi ne azzalimi. Ba hana musulmi ya ɗauki matakin kare kanshi ba daga wanda yake zaluntarsa. Kuma shi wanda ya ɗauki matakin zaluncin karon farko ya kashe shi, ya mutu ɗan wuta. Wanda shi kuma yake kare mutuncinsa da dukiyarsa, in ya kashe shi, shi kuma ya mutu ɗan aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce su Yahudawa, Allah subhanahu wataala ya sanya masu ƙiyayya da gaba. Wannan ƙiyayya da gaba da take tsakaninsu har ranar tashin alƙiyama. Allah subhanahu wataala ce kullama awqadu naran lil harbi adfaha Allah. Duk lokacin da suka kunna wata wutar yaƙi, sai Allah subhanahu wataala ya kashe ta. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna ƙoƙarin su saka banna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah subhanahu wataala ba ya son masu banna, ba ya son waɗanda suke mabannata. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anna ahlal kitabi, da a ce su ahlal kitabi amanu, sun yi imani, wattaqaw, kuma suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, la kaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu zunubansu. Idan babu abin da zai sa bawa ya samu babban rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sai masa da'a, bin umarninsa da jin tsoronsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce da mun kankare musu zunubansu, wa adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljannati ni'ima. Ai walau annahum aqamu at-taurat, da a ce sun tsaida sun yi aiki da at-taura, wal injila, da injila, wa ma unzila ilayhim, da kuma abin da aka saukar gare su, min rabbihim, daga ubangijinsu. Ai walau annahum istaqamu ala amrillahi wa amalu bima fit tawrat wal injil, suka yi aiki da abin da yake cikin attaura da injila da kuma abin da aka saukar ga hatimin nabi da shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la akilu min fawqihim, da sun ci sama, da sun ci arziki ta sama gare su, sama ta zuba musu ruwa masu albarka, wa min tahti arjulihim, kuma ƙasa ta fita musu da tsire wanda yake mai kyau, a samu arziki ya ga hinan ya bayyana ƙarara a cikin al'ummar musulmi. Kidan ba abin da zai kawo arziki da yawarsa sai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce minhum ummatun muqtasida, daga cikin su akwai al'umma wadda take adila, wadda take tsaye akan dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Su ma Yahudawa ba a yi musu kuɗin goro ba. Daga cikin su aka ce akwai waɗanda suke al'umma ce waɗanda suke muqtasida, waɗanda suke adilai ne, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam, wa Najashi, da Najashi, wa Salman, da Salman al-Farisi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kasirun minhum sa'a ma ya'malu, amma da dama daga cikin su abin da suka kasance suna aikatawa yayi muni. Ai wa kasirun minhum ashrar, daga cikin su da dama ashararun mutane ne, bai sama ya'maluna, yadda abin da suka kasance suna aikatawa, min qabihil aqwali wa su'il fa'al, na miyagun abin nan maganganunsu da kuma miyagun ayyukansu. Da yake lokaci ya tafi, daidai yanin za mu tsayawa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sami tarayyar lada. Abin da kurakurai suka auku, Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe, ya yafe mana waɗannan kurakuran, ya shafe kuma kurakuran daga cikin zukatan al'ummar musulmi.
Tambaya guda biyu. Abin da tambaya ta farko, aikin da Yahudawa sun kai wanda bai da kyau na Allah ya tsine musu suna nasara. To me hukuncin matan da suka aikata irin wannan aiki?
Ya shi dama ana cewa
Ku zan maimaita don su jiya.
Wai cewa su Yahudawa da Nasara an la'ance su, har daga cikinsu aka mai da su birai, ba dan komai aka yi musu haka ba dan miyagun ayyukansu. Wannan malamai suka ce ana lura da umumin lafzi na Alƙur'ani, ba wai sanadiyar saukar aya ba. Aya ba wai tana magana akan Yahudawa kaɗai ba ne, tana magana da dukkan wanda ya aiki irin nasu, shi ma zai shiga cikin wannan la'anta kamar yadda aka la'ance su, su da suka gabace mu. Kenan duk wanda ya bi hanya, yadda kama hanyar da suka kama, yadda hanyar da suka shiga, to su ma ya shiga hanyar da suke a kanta, to shi ma zai shiga cikin la'anar.
Ita ma.
Zai zama daga cikin wanda aka tsina, aka tsene ma albarka, kuma aka nisantar da shi daga rahama. Kenan ba wai dan suna Yahudawa ko Nasara ba ne aka yi musu haka, an yi musu haka ne sanadiyar miyagun ayyukansu. Nasara a fahimta.
Sai tambaya ta biyu, ta je wurin sallah isha, ko da ta je ta iske an gama isha. Kawai sai ta bi jam'in isha, sai da an ka gama sai ta je gida sai ta yi isha.
Sai ta je ba ta zo masallaci sallah a ko? Aka ce bayan sai ta zo ta iske an fara sallah, ai an ƙara sallar isha'i, abinda suka rage raka'o'in da ake yi na nafilfili. Kawai sai ta yi wannan sallar tarawihi ba tare da ta yi isha'i ba. Sai da ta koma gida sai ta yi isha'i ko? To ta yi kuskure ko? Abin da yake daidai da a ce lokacin sai ta shiga sallah, in ta zo ta iske an ƙara isha'i, sai ta yi niyyar isha'i za ta yi.
Sai ta bi su.
In ta yi niyyar isha'i za ta yi, sai ta bi jam'in. Ya aka yi raka'a biyu aka sallame, sai ta tashi ta kawo cika raka'a ta biyu, ta karanta musu Fatiha Fatiha, shikenan sai ta sallame, abin da ya saura kuma sai ta sake ta bi jam'i. Sallar da ta yi ta isha'i ta can gida ai ta yi. To wannan sallah da ta yi haka ni ban san matsayin ta ba. Ita nafila da ta yi ko? Ban san matsayin nafila ba. Amma ita isha'i din tun da can gida ta yi abinta ita kaɗai, isha'i din ta ta yi. To wannan sallah da ta yi ta ɗora ba tare da ta yi, saboda ita sallar tarawihi ana yin ta ne bayan sallar isha'i. Sai zama sai ta fara gabatar da tarawihi din kamin ta yi isha'i din. To wannan al'amarin ta yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ban iya cewa komai gare ta dan ban da masaniya a kan. Zuwa ga kunan kuna shugabanni ba, malam